Kasancewar mawaƙi Dauda Kahutu Rarara yaron mataimakin gwamnan Kano Abdullahi Tijjani Muhammad Gwarzo ne, ya sanya ya gwangwaje uban gidan mai gidansa gwamna Malam Ibrahim Shekarau da waƙoƙi waɗanda suka yi tashi a wancan lokaci.
Eh, saraki sai Allah, kainuwa da shan Allah. Rabbana ya riƙa Sardaunan Kano, muna taya murna gaskiya.
To baya ga waƙar Saraki Sai Allah, Rararan ya gwangwaje Malam Ibrahim Shekarau da waƙar In Kaji Tambura.
Eh, in ka ji tambura.
Ba zai wuce nasara ake ba.
To Sardaunan mu Shekarau zan yi mawaƙi na.
In ka ji tambura.
Sai dai daga baya mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ya bar tafiyar Malam Ibrahim Shekarau, har kuma ya bi shi da waƙoƙin martani, ya kira shi da sunaye kala-kala kamar su Duna, Malam ya ci kuɗin makamai, da ma cewa sun gane arna na ɓoye sun gane na fili. Bayan yin taɓare a Kano inda Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya dawo gwamna a karo na biyu, mawaƙi Rarara ya buɗe fagensa da waƙar miƙa wuya mai taken Dawa-dawa ta ɓare ne.
Ba da mu ta bare ba. A yanzu hannun karɓa. Baba Sani Lawan.
An ci gaba da damawa da Rararan a tafiyar Kwankwasiya kafin rikicin Kwankwaso da Ganduje ya kamari. Rarara ya riƙa sakin martani kala-kala ga tsohon gwamna Kwankwaso. A wani karan ya kira shi da tsula, wani sa'ilin kuma sai ya ce zai feɗa biri. Yayin da yake yaban gwamna Ganduje, Rarara ya yi waƙar martani kan waƙar Abba Gida Gida ta Tijjani Gandu.
Abba ne. Duk 'ya'yanka ne. Kai babansu ne gwamna.
Waƙar Uban Abba ita ce Rararan ya fitar, ya kuma ci gaba da waƙoƙin koɗa gwamna Ganduje kafin zuwan wannan lokaci da aka shata layi. Yanzu haka dai tuna aka shiga musayar kalamai tsakanin hadiman gwamnan da mawaƙi Rarara. Shin ko menene ra'ayinku kan wannan batu? Da fatan za ku ci gaba da bibiyar Freedom Radio Nigeria a dandalin YouTube domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu.